DSS ta kama wasu jami'an tsaro bisa zargin karɓar cin hanci a lamarin dawowar El Rufa'i daga Masar. 'Yan sanda sun daƙile harin 'yan bindiga kan masu ibada a Zamfara. Farashin fetur a Najeriya ya kusa kai 1,000 a wasu gidajen man Abuja da Legas. Ga cikakkun labaran tare da ni Maimuna Hadi Ibrahim. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta kama wasu jami'an tsaro bisa zargin karɓar cin hanci a lamarin dawowar Malam Nasir El Rufa'i ƙasar nan daga Masar a ranar 12 ga Fabrairu. Rahotanni sun ce jami'an DSS sun yi yunƙurin kama tsohon gwamnan jihar Kaduna a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja, amma ba su yi nasara ba, daga bisani an ƙwace fasfo ɗinsa. Hukumar ta yi zargin cewa El Rufa'i ya bayar da cin hanci domin kaucewa kama shi bayan dawowarsa daga ƙetare. Sai dai ta bayyana cewa ba dukkanin jami'an da aka kama aka tabbatar sun karɓi cin hancin ba, amma ana zargin sun bayar da amincewarsu ko sauƙaƙa wa El Rufa'i wurin ficewa ba tare da kama shi ba. Hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta bayyana cewa jimillar harajin VAT da aka tara a Najeriya ya kai naira triliyan 2.6 a zango na biyu na shekarar 2025. A sabon rahotonta da ta fitar ranar Talata, hukumar ta ce adadin ya nuna ƙarin kashi 10.66 cikin 100 idan aka kwatanta da zangon farko na shekarar. Rahoton ya nuna cewa mafi yawan kuɗaɗen harajin VAT ɗin sun fito ne daga cikin gida, inda aka tara naira triliyan 1.12. Harajin VAT na hada-hadar ƙetare ya kai naira biliyan 680.23, yayin da VAT kan kayayyakin da aka shigo da su ya kai naira biliyan 479.79. Rundunar 'yan sandar jihar Zamfara ta sanar da daƙile wani yunkurin 'yan bindiga na kai hari a gundumar Ruwan Ɗorawa da misalin ƙarfe 8 na dare ta ɓangaren ƙaramar hukumar Maru. Cikin sanarwar da kakakin rundunar DSP Yazid Abubakar ya fitar, ya ce maharan sun nufi al'ummar da ke gudanar da sallar isha'i a jam'i. Bayan samun sahihan bayanan sirri, jami'an 'yan sanda tare da sojoji sun isa wurin, inda aka yi musayar wuta kafin a fatattaki maharan zuwa daji. Rundunar ta ce ta ƙara ƙaimi wajen sintiri da sa ido a yankin domin hana sake faruwar lamarin, tare da buƙatar jama'a su kwantar da hankalinsu kuma su riƙa baiwa jami'an tsaro bayanai a kan lokaci. Hukumar jiragen ƙasa ta Najeriya NRC ta ƙara yawan tafiye-tafiye a layin jirgin ƙasa na Abuja zuwa Kaduna sakamakon ƙarin buƙatar fasinjoji a kan wannan hanya. Sabon jadawalin, wanda zai fara aiki daga ranar Juma'a 6 ga watan Maris ɗin 2026, an tsara shi ne domin faɗaɗa zirga-zirgar matafiya, ƙara sassauci a gudanarwa da kuma inganta ayyukan sufuri a kan layin. Layin jirgin ya taɓa fuskantar tsaiko a baya bayan harin bom na ranar 28 ga Maris ɗin 2022 da kuma saukar taragon jirgi daga layi a ranar 26 ga Agustan 2025. Lamarin ya sa aka rage adadin jiragen da ake amfani da su daga uku zuwa ɗaya kacal, tare da ƙaƙaba dokar rage gudu ta wucin gadi domin tabbatar da tsaro da kuma rage yawan zirga-zirgar yau da kullum. Rikicin Gabas ta Tsakiya ya fara yin tasiri kan 'yan Najeriya yayin da gidajen mai suka fara ƙara farashin litar fetur a biranen Abuja da Legas. Bayan tashin farashin ɗanyen mai a kasuwar duniya, matatar Dangote ta sanar da ƙara farashin ta daga 774 zuwa 874 kan kowace lita. Sakamakon wannan mataki, a Abuja wasu gidajen mai na kamfanin man fetur na ƙasa NNPCL sun ƙara farashin daga 875 zuwa 960 kan kowace lita. Binciken jaridar Daily Trust a Lagos, musamman akan titin Ogunnusi, ya nuna cewa wasu gidajen mai na NNPC ba sa sayar da fetur a lokacin, yayin da sauran gidajen mai masu zaman kansu suka riga suka daidaita farashin zuwa 935. Ƙarshen labaran kenan. Kafin mai ban kwana, ga bitar muhimman kaninsu da aka rigaya aka saurara. DSS ta kama wasu jami'an tsaro bisa zargin karɓar cin hanci a lamarin dawowa El Rufa'i daga Masar. 'Yan sanda sun daƙile harin 'yan bindiga kan masu ibada a Zamfara. Farashin fetur a Najeriya ya kusa kai 1,000 a wasu gidajen man Abuja da Legas.
A madadin kafatanin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, ni Maimuna Hadi Ibrahim da ke cewa mu kasance lafiya.